Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Bismillah, zauna. Ki zauna mana. Anyway, dama ba wani abu ne, tambayar ki nake so yi. Da Allah, wani mara tausayi ne ya sanadiyar sa wannan mutum a cikin wannan halin rashin lafiya, kuma kiya kuke da shi?
Ni ce dalilin da na jefa shi a cikin halin da yake, kuma miji a wani hali yake ciki? Na ga ka kira ni.
To amma idan ya mutu fa?
Da babu, ai gwara ba daɗi. Domin ni ba irin wannan mutuwar na so yayi ba.
Kin ce mijinki ne ba?
Ba sai na maimaita maka ba.
Ke kika kawo shi asibiti. Kike neman a ceto ransa. To idan ya samu lafiya ba?
Sai in yi farin ciki. Dama shi ne dalilin da ya sa na kawo shi asibiti. Baka bani amsa ba, a wani hali mijina yake ciki?
A halin da kika kawo shi.
Lawisa, Lawisa, Lawisa matata, a bar sona, kina ina ne? Ki zo in ganki ko na ji daɗi, in na ganki ko zan warke. Wayyo cikina, hanjina zai tsinke. Kan na mutu ban ganki ba Lawisa.
Nurse!
Ne mafarkin ki Lawisa, kin zo wajena, kin miƙo min hannu.
Nurse! Je ki kawo min allura da magani.
Ba hannunki ba mu gaisa ba.
Ya haƙuri. Nurse, where are you? Come!
Lawisa, Lawisa, ni ne mai son ki. Kar na mutu ban ganki ba Lawisa. Lawi, kar ka danna mun. Dakta! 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 Ina ruwanka? Kai aikinka za ka yi ko kuma tambaya ta za ka yi? Ina ruwanka da matata Lawisa, a bar ƙaunata?
Kaga, aiki na neman lafiya da ceton rai. Akan kuma haka nake maka tambayoyi.
To me kake son ji dangane da ita?
Ita ce tambayar da nake maka. Wani irin zama kuke yi da ita?
Allah sarki Lawisa, matar kirki, mace ta gari. Ina son matata. A duniya ita ce mata ta farko da na fi so, sai iyayena, su kuma ba sa raye.
Ita ma yadda kake ƙaunarta, haka take ƙaunar ka.
Na yi baƙin cikin ganina a wannan asibitin da na haɗu da likita mai bin ƙwaƙwafi. Ina da tabbacin abin da nake zargi ya riga ya abu. Yanzu haka duk ka kalle min matata, ka bibiye ta.
Kar ka zargi haka.
Kai, kar ka kuma cewa kan na zargi haka, don na riga na yi zargin haka. Kuma ba na buƙatar wannan zancen naka. Yaushe za ka sallame ni? Tambayar ka nake, yaushe za ka sallame ni? Tambayar ka nake. Tambayar ka nake. Tambayar ka nake.
Gobe zan sallame shi, amma kamar yadda na gaya miki a baya, ba zan baki shi ba.
To ya za ka yi da shi?
Zan binciki gidan iyayensa ko kuma hukuma in kai musu shi. Kin ga na ceci rayuwarsa.
Zan turo maka iyayensa ko kuma hukuma.
Ke dakata. Zan yi duk abin da zan iya yi in ceto ran bawan Allah nan iya iyawata.
To idan kai juriyar ka sammako wani a tafiya ba.
Har yanzu baki daina ba ko?
Ai yanzu na fara. Ya jikin nasa, zan iya shiga in gansa?
Za ta yi saurin ƙi da nufinta a kaina. Na biyu na taɓa faɗa, amma bai min amfanin komai a baya ba. Sai dai ruruwar baƙin ciki a rayuwata da cimma burinta. Lawisa shaidaniya ce da take zo wa mutane a fari zal, amma baƙa ce. Dakta, ka taimake ni jiya da ka zo, in ba dan ka zo ba da tuni ta yi min allura ta guba. Dakto, Allah ya jarabce ni da san Lawisa san da ya zama mini bala'i.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, an ce bana an yi roron wake.
A alhamdulillah, alhamdulillah shukran.
Ya bayanin gyaɗa, an sami gyaɗa?
A gyaɗa bana ai sai ka ganta ma.
Mu dai muna nan gefe ɗaya, kaga inda Allah ya mana.
Ni ganin kama nake shakur duk ba daidai ba.
Alaiki salam.
Alaikum salam.
Ina yini kawo?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya sai lafiya lau.
Ya gida?
Madalla. Shakur, amma ba ka yi dacen mata Shakur.
Hmm? Ah, wallahi.
A'a, haka take da kirki haka?
Ƙwarai. Buɗe fridge ki ɗauko masa lemo mai sanyi haka. Ya ɗan kai.
Kan a ɗauko mai sanyin nan, a ɗauko mai ɗan ɗumi-ɗumi.
Eh? A to ko shayi za a kama.
Eh, ya fi.
Je ki kawo masa shayi.
Eh, dan in aka ce an kawo min shayi mai sanyi kuma ai ba zan samu sha ba.
Eh. Eh. Bismillah, bismillah.
Ba fa ka yi sa'an mata shi.
A'a, ai haka rayuwa take dama ai.
Wannan yarinya mai kirki haka?
Akwai ladabi.
A ba laifi wallahi.
Inda ka gani ba.
Madalla. Wannan wato shi kuma me kenan Shakur?
Salak ne.
Hukum.
Kar ka zuba mana a cikin kafir, gara ka zuba kawo a rigar ka.
Ai ga da cin sanyi Shakur.
A da safe ma ai ka sani kawo. Kawu, yaushe za ka tafi?
Sai wajen jibi.
Ai da yake gyaran gidan za a yi.
Babu komai ko gurin mai gadi yin kwa.
Shekaran jiya wajen macizai biyar ne suka riƙa zattari a gidan.
Can ma haka muke ta fama da su. Nan kwan ba komai. Eh.
To Allah ya kyauta.
Amin. Shakur, na ce a ɗauko leda sai a zuba min ita tafi da
Na? Ah, kawo kenan, ai da gangan na abinci ma duk komai za a kama.
Ni Shakur na ga idan ka ya ja.
Ai irin wuta ce aka hura to.
Wuta?
A wani ne zo yake cinye min daruwa yana bi na kuɗi.
To, a irin ku abin ni dan dai a hankali. Za ka kuma wannan abin kayan sanyi zuwa. Ka ji dai abin da na ce.
To kawo, Allah ya kaddara saduwar mu.
Amin amin.
Allah ya sa da mu da alheri, a gaida mutanen gida.
Ba a sa raina zan tafi yanzu ba.
Eh, mu ma haka.
Ni ma dai zan dai tafi ne dai kawai.
To kawo, Allah ya kiyaye hanya, a gaishe da mutanen gida.
Albarka amin. Amin kin ji? Amin. Wannan yarinya ka riƙe ta da kyau. To, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Idan ana samun mata irin su Lawisa, idan ana ba mutum dama i mata 10, to za ka iya yin irin waɗannan guda 10. Kai dai Allah ya taimake ka, ya baka mace ta gari, ga muhalli, ga abin hawa, ga yalwataccen arziki, to sai ka yi ƙoƙari ka riƙe ta da kyau. Kana ji na? Kana son ɓacin raina, to in ji ka ɓata wa yarinyar nan. Ba shakka za ka ga ɓacin raina idan har na ji haka. Nan mu maza muna da wani hali, da mun ga matanmu suna kyautata mana, sai kuma mu shiga yi musu tutsu muna ɓata musu. Ni zan tafi, sai kun zo.
To shikenan, na gode.
Eh, madalla, madalla.
To kai munafiki. Har da kwaso mini wani mutumin ƙauye ka kawo min ina shan wahala a kansa, to wallahi yau sai ka biya ni, sai ka biya ni wahalar da na sha a cikin gidan nan wallahi tallahi duk wanda ya tsaye maka a cikin gidan nan wallahi sai ka yi hanga yau. Ba zai yi ba in sara maka reshiyawa, ba zai yi ba.
Ki haƙuri masoyiyata.
Kai ba na son in ji wata magana. Abin da nake so gare ka yanzu, ka je ka cire wa'annan kayan da kake saye da wa'annan kayan zaka cire, ka zo ka mini aikace aikace a cikin gidan nan, ka wance mini duk kayan da suka yi dauɗa a cikin gidan nan, duk kayan da suka yi datti yau sai ka wance shi a gidan, wallahi sai ka biya ni wahalar da na sha a gidan.
To ranki ya daɗe, bari in je zan miki. Insha Allah. Zan yi miki.
Kai dawo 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 dawo, annan zaka cire kayan.
A nan.
Ƙwarai, kunya ta kake ji, a nan zaka cire kayan. Ai dan adam kenan. Ka kai inda zan yi magana kana magana, na ciyar da kai, na tufatar da kai, na maka duk abin da za a ma dan adam. Yanzu ka kai ajin da ni ina magana kana magana.
Ki yi haƙuri.
Dan adam kenan mana. Ka yi ido lalle. Je ka! Ina magana ka tsaya kana kallo na.
Mahaukaci ne, ba ka gani na zaka wuce da abinci, kuma yanzu aika ka mini abinci ba ruwa. Eh?
Habaran ke daɗe, ai abin da ya sa haba masoyiyata, na yi haka ne dama saboda na san ba wani abu da zan miki in ɓata miki rai.
Irin wannan ruwan na saba sha? Wani irin ruwa ka kawo mini aka tambayar ka nake irin ruwan nan na saba sha? Tambayar ka nake, ka je ka kawo mini irin ruwan da nake sha. Kana ji na? Allah ya haɗa ni da jarababban namiji. Kai.
Abin da nake so na gaya maka, yarinyar nan gaba ɗaya ba son ka take ba, domin maka saka take nema.
Me kuma aka ce na yi? Me kika gani?
Haka ma za ka ce? To duk abin da ya faru jiya tsakaninku da ita, a ido na aka yi shi da daddare, ina tsaye ina kallo. Abin da baka so shine kuma zai faru, domin dole ka rabu da yarinyar nan, domin in ka rabu da ita shine jin daɗin rayuwarmu tsakanina ni da kai. Jiya gaba ɗaya kasa bacci na yi, domin abin da ya faru. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, umarni nake baka, ka je ka saki Lawisa domin rabuwa ka da ita shi da kwanciyar hankalinmu. Wannan yarinyar bala'i ce a gare ka, na gaya maka wannan.
Umma, ina yi wa Lawisa sanda ba zan iya rabuwa da ita ba, ke kuma ina baki haƙuri. Umma, wannan maganar da kike gaya min tafi komai tafasa min zuciyata, tafi dukkanin abin da Lawisa take min. Umma, tun da kika haife ni ban taɓa jin ɓacin rai ba irin wannan kalmar bakin naki.
Na'am.
Ciwon san Lawisa shi ya janyo min sanadiyar rasuwar mahaifiyata, don ko kwana biyu ba ta yi ba ta rasu, saboda ko kaɗan na kasa sassautawa da san Lawisa. Kuma likita, akwai abin da in na gaya maka dangane da Lawisa za ka yi mamaki, don Lawisa mayya ce.
Ba gane.
Likita, ka gane mana, ai in ka dubi dangane da rashin lafiyata, ai ka riga ka san maita ce.
Haka ne.
Likita, kuma tana da wata mummunar illa wadda duk a kaina take karewa. Mutane su ne mata kallon tsaftatacciyar halitta, amma a gurina mummunar halitta ce da ita. Lawisa amaryata.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lawisa, don Allah ki yi haƙuri ki zauna da ni, ni mai son ki ne, ba ni da wani buri sai dai na faranta miki rai.
Kaina!
Shakur!
Lawisa! Wayo Allah! Wayo! Wayo kaina! Lawisa! Ki taimake ni don Allah, Allah! Kaina! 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 Ki taimake ni!
Lalle Shakur, kaga taskun rayuwa a hannun Lawisa.
Likita, ka yi alkawarin taimaka min, na san ba wanda zai taimaka min sai kai. Idan ka ƙyale ni tabbas rayuwata ta kare, ka ga dai halin da nake ciki. Lawisa ta illata min rayuwata, ta mai da ni musaki. Ka taimaka min likita. Likita, ka taimaka min rayuwata, kar ka bari na mutu a wulakance.
Ta yaya kake tunanin zan taimaka maka?
Likita, ta hanyar gurgurta rayuwar Lawisa, ka bai da ita ita ma musaka.
Kamar yaya?
Ta yadda idan ka kalle ta za ta ida nufinta akan rayuwata kuma ta koma kanta wani.
To amma ta wace hanya?
Wannan aikinka ne likita, kai ƙwararre ne a kansa. Kuma ita wannan yarinya tana fama da wani ciwon kai wanda in ya tasan mata tana shan wahala sosai. Ba sai na gaya ma ba, kai ma ka san illar allura akan jijiyar da take.
Likita, ka yi babban kuskure. Ina mai tabbatar maka sai ka yi nadamar abin da ka aikata a kai.
Ai babu batun nadama. Abin da kika yi shi aka yi miki. Neman ruguza rayuwar wasu da ta gayyara rayuwar wasu da kika yi shi ne aka yi miki. Au, shi ne kike jin zafi? Wato dama ai wanzami baya son jarfa.
Abin da nake ina yi ne ga wanda ya cancanci a masa don ramuwar gayya. Ko addininmu ya ba mu dama idan aka zalunce mu, mu rama daidai yadda aka zalunce mu. Idan har ba za mu iya haƙura ba, ni kuma ba zan iya haƙura ba. Shi yasa nake ramawa daidai iyawata. Ko rabin abin da ya mini ban rama ba, na san kuma ba zan iya ba. Kai likita ne mai cecen rayuwar al'umma, amma ka tashi daga wannan matsayi, ka kuma matsayin ɗan fashi. Ka bar matsayinka na likita, ka koma mai ta'addanci. Wayo Allah, ka cuce ba zan taɓa yafe maka ba. Wayo Allah ne.
Allura yi mata a jijiya. Dan nan da sati ɗaya ta fara bara da ta zama musaka.
Lallai ka cika namijin duniya, hana ka sai an shirya. Kwalba kake, ko kin fashe akwai sauran shari. Ai na ɗauka Lawisa ta gama da babinka. Mun yi jana'izarka, mun maka sadaka 40. Ashe ka tura tukwanen kabarin ka fito.
Kana ban dariya, barin gaya ma.
Ya za a yi da ramin hanci sai dai a bar shi kawai don babu mai rufe shi. Ai, har yanzu fa akwai ragowar aiki don akwai kwantai a ciki.
Ban gane ba, ai tun da ka nakasa ta ai ka gama da ita. Ko so kake sai ka shafe ta, ka nannaɗe ta daga doron duniya.
Kai, da Allah ka saurara. Ana maganan manyan arna, wa yake ta ‘yan kuci ba mu?
Ɗora ni a hanya wai makaho ya idar da gulma.
Akwai aiki don akwai sauran kwantai. Dr. Salman, wanda ya mun wankin ƙwaƙwalwa, shi ne ya mata wannan allura.
Eh, ƙwarai kuwa. Mutumin da ya yi wannan babban aiki lalle yana buƙatar babban lada.
To, shi ne tunanin da nake yi ma.
Baka da kirki.
Likita, ka yi babban kuskure. Ina mai tabbatar maka sai ka yi nadamar abin da ka aikata a kai.
Ai babu batun nadama. Abin da kika yi shi aka yi miki. Neman ruguza rayuwar wasu da tagayyar rayuwar wasu da kika yi shi ne aka yi miki. Au, shi ne kike jin zafi? Wato dama ai wanzami baya son jarfa.
Abin da nake ina yi ne ga wanda ya cancanci a masa don ramuwar gayya. Ko addininmu ya ba mu dama idan aka zalunce mu, mu rama daidai yadda aka zalunce mu. Idan har ba za mu iya haƙura ba, ni kuma ba zan iya haƙura ba. Shi yasa nake ramawa daidai iyawata. Ko rabin abin da ya mini ban rama ba, na san kuma ba zan iya ba. Kai likita ne mai ceton rayuwar al'umma, amma ka tashi daga wannan matsayi, ka kuma matsayin ɗan fashi, ka bar matsayin ka nan, ka bar matsayin ka koma mai ta'addanci, Wayo Allah, wayo Allah, ka cuce, ka cuce.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da kasancewa a cikin wannan shiri mai suna Murucin Kan Dutse. Murucin Kan Dutse shiri ne wanda cikin ƙudurar Allah zai dinga duba tare da bayyana wa masu sauraro ayyukan ci gaba daban-daban da gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Gaidam take aiwatarwa. Idan mai duka ya so, shirin na Murucin Kan Dutse zai dinga zuwa wa mai sauraro, musamman 'yan asalin jihar ta Yobe da ke zaune a Kano da makwabtanta, a daidai wannan lokaci daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfi. Shirin da gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki nauyin kawo muku. Insha Allahu, Aisha Ahmad.
In na faɗa maka ba zan taɓa yafe maka ba. Ka tafi ka bani wuri. Ai dama na gaya maka sai ka yi nadama, wannan ma kaɗan ka gani.
Lisa, ina so ki san wani abu. Wannan abin da na aikata shi ne mafi munin abin da na taɓa aikatawa a cikin rayuwata. Kuma tun kafin wannan lokacin na riga na yi nadama. Kuma na ji a jikina da hakiki zan iya shiga mummunan hali idan har baki yafe ba.
Zan yi farin ciki matuƙa idan ka shiga halin da ya fi kowane hali muni a duniyar nan, don ilimin da ka yi ya kasa amfana maka komai, ka biye makarya addininka da dokar aikinka suka hana ka ka aikata. Gashi nan ka bai da ni bisa.
Da na mutu a wannan lokaci, da dole ne in ji tsoron haɗuwata da Ubangiji saboda abin da na aikata a kanki. Ina zaune a cikin gidana.
Zaman da ake bai san na raye ba, don na tabbata da ya sani da ba zai ƙyale ni ba. Lawisa, dan Allah, dan darajar iyayenki, ki yafe ni, ki yafe min Lawisa.
Sha ba sha, shan banza sha sha shan gobe. Kana fama da kanka, sannan kana ta wannan karyar karuwar. To kar ta yafe ma mana. In ba ta yafe ma ba za ta baka aljanna ne? Ina ta lafiyarsa, shi iya ta lafiyar wannan bakar karyar.
Ai kowa ya haɗiyar taɓarya ya san zai kwana a tsaye. Ɗanki ya cuce ni, ya zalunce ni, ni kun ba zan yafe masa ba. Idan muka je lahira sai ki muna hisabi ki sashi aljanna da hakkina a kansa.
Kar ki sake ki min rashin kunya. Idan ba haka ba zan tsintsinke ki da mari. Kuma daga yau asibitin nan sai kin bar shi. Shi da yake biya, to tun da na sani a yanzu daga yau ya daina biya, dole ki bar asibiti.
Lokacin da ake maganar gaskiya ba rashin kunya a ciki. Kin faɗi naki, na faɗi nawa, ina laifin baki na. Zaman da nake a nan, ai ba zaman kaina ba nake. In ba dalili, ni zai kawo ni a wurin, ni zan yi a nan.
To ni dai na gaya miki, kai Lado, tura shi mu tafi.
A sani na dai mahaifiyar Lawisa, Hajiya Nafisa, da babban yayanta Bala sun rasu. Mahaifinta kuwa Alhaji Ado ɗan kuɗi yana gidan furzina, wato gidan yari. Ita kuwa yayarta mai suna Nana ko karuwanci kai tana raye amma ta haukace, tana bin bola, don wata na taɓa ganinta a nan layin namu tana tsince-tsince.
Kuma baka taɓa ganin ta ba, kuma baka da hotonta, to ta ya za ni in nemo ma ita?
To ya za a yi na ganta kuma na santa? Abin da nake so da kai shi ka je unguwarsu, ka nemi wanda ya santa, ya siffanta maka ita, kai kuma sai ka je ka nemo min ita. Kaga dai ba na buƙatar wata magana. Kawai ka tashi ka ce kai abin da na saka. Kar ka damu, insha Allah zan nemo ma ita.
Yaro, a karo na uku ina mai tabbatar maka likita Salman bai mutu ba, yana nan a raye.
Tsoho, tun a karan da ka faɗa na farko, na saurare ka, kuma na je na gaya maka me kake so ne ma.
Oh, baka san ma me za ka yi mun ba.
Eh mana, na san abin da yake zuciyarka.
So nake ka je ka kawo min iyalina, matata da 'yata, na tafi da su.
Ai, baka gama yi min aiki na ba, barantana na baka ladan aikinka.
Aula dama za ka bani na bincika ma abin da ban san da shi ba ma?
Lada mana zan baka, in na sako maka matarka da 'yarka, ai na biya ka. Ya? Amma yanzu baka gama aikinka ba, kana gama aikinka zan sako su. Tsoho, matarka da 'yarka suna cikin ƙoshin lafiya, don abin da suke ci a cikin nan ba za ka iya ba su ba. Makwancin da suke akwai tsaro, akwai lafiya, don ba za ka iya ba su wannan ba. Don har tsautsayi nake gudu kan na sako maka su su ji ka a gidanka kama a kurkuku suke. Kaga za a iya tausaya musu.
Ni za ka gaya magana banza, tafi ka je ka ɗauko min iyalina, ko kuma da zan faɗa ma nan bulalar.
Ya haƙuri baba tsoho. Bari in je in ɗauko masu.
Shige.
Ba a zagi na ko mari na ko duka na ban rama ba komai da martani. Sannan kuma ba a taɓa yi min abu ba ban ɗauki fansarsa ba. Ni nake yi ba a rama ba, kuma ni nake duka na da ke banza.
Haka kai mun ko?
Tsohon nan ka yi hankali don taɓa jelar damusa, don taɓa ta haɗari ne. Tashi ka ɗauke shi.